Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, kashi na 32, wadda ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar Bilin Gero, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Kwallar da suka taru a idanunta ne suka zubo. Cikin muryarta mai ɗauke da rawar kuka ta ce, "To yanzu Fa'iza, me kike ganin zan yi wadda zan ci riba a kanta? Na farko dai na zubar da cikina a banza, wadda da yanzu kila ma ni ce na haifa masa yaran nan yan biyu. Maganin da muka karɓo a ƙauye gun boka na sawa man a abinci domin ya tsane ta, ya fara aiki ya zo ya karye. Kuma tun daga lokacin maganin nan, duk maganin da nake zuba mishi baya aiki. Yanzu na sa mata maganin da nake gani daga ita har abin da ke cikinta wadda za su iya mutuwa, amma sai gashi nan still dai tana nan a raye, an dawo da ita lafiya ƙalau da ita da yaran. Fa'iza, how I can do, how can I do? Me ya rage, me ya rage da zan mata, Fa'iza?" Fa'iza ta ce, "Shikenan, ki haƙuri, ba za mu bar ta ba wallahi. Dole sai mijinki ya dawo hannunki. Ki shirya yanzu nan ki zo, ina da gidana a shirye nake. Za mu je wani ƙauye wurin wani shahararren bokan da aka ban labari aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Yau ɗin nan za a neme ta a rasa daga ita har 'ya'yanta, sai dai a lahira, domin kuwa ba za a ganta ba. Don akwai wata wadda aka yi wa kishiyarta haka, to har yau maganan da nake miki shekara 3 kenan ba ita ba labarinta da 'ya'yan duka, iyayenta ma har sun haƙura da zancenta." Malika ta yi saurin share hawayenta ta ce, "Shikenan, yanzu nan zan zo, gani nan zuwa kuwa." Nan fa ta tsinke wayar ta haɗe da juyawa cikin hanzari, sai kawai ta tsaya cak, ko ta kuɗe ta kasa. Tana kallon man da ke tsaye a bakin ƙofa, ga jinin da ta hango tun daga bakin ƙofa zuwa inda take tsaye lokacin suma ne kawai bata yi ba, ta daskare a tsaye guri ɗaya. Ta san ta da ta ƙare. Man ya gama jin komai, domin jikinsa har wani rawa yake saboda tsananin ɓacin rai, ga wani irin mugun kallon da yake mata. A hankali ya ƙariso gare ta, wadda take ya kai hannunsa kan ƙugunsa ya zare bel ɗin da ke wandonsa. A nan Malika ta yi saurin durƙusawa kan gwiwanta ta kama ƙafafunsa, sai girgiza kanta take tana faɗin, "My man, don girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi ka san duk abin da nake yi a dalilin san da nake maka ne. Don Allah ka yi haƙuri, ka min adalci akan hukuncin da duk zaka min. Na tuba, na roƙe ka." Da ƙarfin tsiya ya fara ture ta baya, ya ce ba tare da ya ce mata komai ba, ya fara zabga mata bel ɗin nan. Nan ta fara ihu tana roƙonsa da ya haƙuri, amma kamar ingiza shi take ƙara yi. Dukanta ya ci gaba da yi ta kowane ɓangare, babu ji ba gani. Ita kuma bata fasa ihu da bashi haƙuri ba. Ganin yana neman zai halaka ta ne yasa da ƙyar ta samu ta angaje shi ta fito a guje. Yana biye da ita yana ci gaba da dukanta har suka sauko ƙasa zuwa falo, inda ta nufi hanyar fita. Ya shigo ta ya rufe ƙofa ya ci gaba da dukanta, ihu take tana bashi haƙuri. Umma ne suka fito baki ɗayansu har inna suke tambayar sa lafiya, mai ke faruwa. Bai iya ba su amsa ba. Da ƙyar da ya wani irin hankaɗe inna kaɗan su faɗi ita da Umma. Hakan ya sa kuwa suka yi baya ganin ikon Allah, abin ya fi ƙarfin su. Dukanta yake tun tana iya ƙoƙarin gudu har abin ya gagara. Daidai lokacin da Nasir suka shigo gidan kenan, inda suka samu da ƙyar suka riƙe shi, sai huci yake yana kallon Malika, duk ya farfasa mata jiki, sai kuka take wadda ta kasa motsin kirki. Cikin ɓacin ran da yake ɗauke da shi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Na sake ki saki uku, dan yanzu yanzu nan ki tattara ki bar min gidana in daina ganin ki. Idan kuwa na ganki to wallahi sai na yi ajalinki." Subhanallahi, abin da su Umma da Nasir da Inna suka iya faɗi kenan haɗi da salati. Rayyana ta kasa cewa komai sai kallon Malika da take da ta ɗora hannu a kai ta fashe da wani matsanancin kuka mai cike da nadamar abubuwan da ta aikata. Nan ta zo gabanta tana kuka sosai, ta kama kafafuwar Rayyana ta ce, "Don Allah ki haƙuri, ki yafe min, ki roƙa min shi ya janye sakin da ya mini. Wallahi ba zan ƙara yunƙurin cutar da ke ba bare abin da kika haifa, na rantse da girman Allah." Rayyanar bata iya cewa komai ba sai Muhammad da ya zo ya ja Malika da ƙarfin tsiya kamar wani kayan wanki, ji kake ƙi. Yana zuwa kuwa an gaza ta waje, sai da ta faɗi ta kifu Ya ja ƙofar sai rufe da makulli. Kuka take tana dukan ƙofa tare da bashi haƙuri. Daga ƙarshe ta gaji ta zame a wurin, ta ci gaba da matsanancin kukan da take. Tunaninta shikenan rayuwarta ya lalace, ta rasa Muhammad. A ranar da take tunanin farin cikinta a gare ta, sai kuma gashi a gurinta ta zamanto mata ranar baƙin ciki. Ranar baƙin ciki ma mafi soyuwa, wadda komai ya taɓe mata, har ɗan cikinta da take kurin ta samu ciki na wata 2 waɗanda suka wuce. Ta ƙi sanar da shi ne sai burinta ya gama cika ko za ta sanar da shi. To gashi a yanzu ya ɓare, burinta bai cika ba, ga saki uku, ga kuma dukan da ta sha, cikin ma cikin sun ma bai ji ɗaya daga cikin mugayen ayyukan bai ma ji ɗaya daga cikin mugayen ayyukan da take aikatawa ba kenan. Rayuwa kenan. Shi yasa aka ce idan zaka gina ramin mugunta, to ka gina shi ɗan daidai, domin wata rana zaka iya faɗawa ciki. Allah dai ka shirye mu, ka sa mu dace, ya tsare mana zuri'a baki ɗaya. Muhammad ko tun da ya fidda Malika ya rufe ƙofa, su Umma suka biyo shi cike da son tambayar shi abin da ke faruwa. Bai bar gunsu ba, bai kai ga tambayar ba, yayi saurin barin gurin ɗin ya tafi ɗakinsa. Babu yadda suka iya, domin ba zai ba su bayani ba. Suka juya suka yi ɗaki daga Umma mahaifiyar Muhammad da Umman Nasir da suka fita, don dama shi suke jira. Mahaifiyar Muhammad da Umman Nasir ne Nasir ya ɗauke su zai mai da su gida, inda ya rage gida dai na ne kawai da Rayyana suna nan wadda za a fara mata begi. Bayan Inna ta yi wa yara wanka an shirya su ne, Rayyana ma ta yi wanka, Umman Saliha ta haɗa mata ruwan zafi mai kyau na wanka. Muhammad ne shigo ɗaki tare ba tare da ya ce da kowa komai ba, ya ja hannun Rayyana da ya tafi da ita ɗakin shi. Kallon shi kawai suke, domin yadda suka gan shi nan babu wanda ya iya ce masa komai. Ita karan kanta yadda ya kama hannunta yake zanta, bata ce komai ba, haka ta bi shi har ɗakin shi. Yana shiga da ita ya rufe ɗaki, kan gado ya zaunar da ita yana kallon ta a nitse. Ce, "Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Babu inda yake mini ciwo." "Waye ya yi miki wanka?" Murya can ciki ta ce, "Ni da kaina na yi." "Kin tabbatar da kin gasa jikinki da kyau?" Ta gyaɗa masa kai ce, "To shikenan. Yaran nan kuma fa sun sha mama ne ko har yanzu maman bai kawo ruwa ba?" Kallonsa ta yi tamkar za ta yi kuka, ta ce, "To ko ya kawo, ya kake so na yi na shayar da yara har uku?" Ya girgiza kansa, domin tun a asibiti ya fahimci fushi take tun lokacin da ya nuna mata yaran. Ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa ya ce, "Rayyanar, ki haƙuri, Allah ne ya azurta mu da yara har uku lokaci ɗaya. Ke kuma gashi na ga kamar baki so, wasu suna nema ko da kuɗi amma ba su samu ba. Ni fa ba wai ce maka ne bana so ba, ɗawainiyar yaran har uku ne, ban san yadda zan yi da ɗawainiyar su ba bare shayar da su. Ɗawainiyar su ba ke zaki ba, zaki iya Rayyanat, ki ɗauki abin ɗin da sauƙi, Allah sai ya zo ya ɗora miki da sauƙi. Allah Ubangiji baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa, kin fahimta?" Ta gyaɗa masa kai tare da ƙara kwanciya akan ƙirjinsa, tana shafo ƙirjinsa a hankali. "Kai haƙuri don Allah, ka min uzuri, tambayar ka zan yi." "Ina jin ki Rayyanat, kina da dama. Me ya zafi tsakaninka da matarka da har ka mata saki uku lokaci ɗaya, abin da Allah ma baya so? Ki bar ta Rayyanat, so take ta ga bayanki da ke da yarana. Allah ya fi ta. Ni mu ma daina zancenta, bana son ji. Yanzu me kike buƙata? Ina kike son ki zauna, a gidan inna ko a nan gidan?" Shiru ta yi, muryanta can ƙasa ta ce, "Gidan inna zan zauna, kai ma ka san zan fita, zan fi buƙatar can. Ni ma gashi nan a nan nake so ki zauna, shi yasa na ce a kawo ki nan tukunna don mu ɗauki wasu kaya, sai mu zauna da inna a nan, mu lallaɓa ta mu zauna tare." "Gaskiya ni kan dai ba zai yiwu ba, gidan inna nake so." "Shikenan Rayyanat, amma dai ki sani dole ne ki shirya min kayana a jaka, ni ma mu tafi ko, dan ni duk inda kike ina tare da ke da yarana." Dago fuskanta ta yi da murmushi tana kallon sa ta ce, "Amma dai da wasa kake ko? Ka san dai inna ma ba za ta barka ba har ma da jakanka, wallahi koro ka za ta yi." Ya ce, "To ke ɗin kuma kina kallo sai ki barta ta kore ni, ba za ki ce komai ba?" Nan ta sha toka ta ce, "Eh, ba zan hana ta ba mana, saboda ni fushi nake da kai. Ni ɗin mene kuma ake fushi da ni saboda ka ɓoye mini yara nawa ne a cikina, bayan kuma ka sani ranar da kai scanning na ƙarshe na gani ka ce min wai hoton ne kawai ya rarraba su haka, ba uku ba ne." Ya yi murmushi tare da zan hancin ta ya ce, "To ai saboda na san halinki ne, in kika hargitse kika birkice shi yasa ban gaya miki ba, amma yanzu ai gashi kin gani, tunda dai ba yadda zaki. To amma dai ko ma dai ya dai yadda nake ya zan yi, tunda dai yau dai ruwa kawai yaranka za su yi ta sha, don ni ba za su taɓa sha min mamana ba." Ya ce, "Ai kuwa Da na zane ki, na gaya miki da zariyar wandona. Kin san dai ba zan haɗa komai da yarana ba, don haka mu je ki ba su ma akan idona in kina son zaman lafiya. Murmushi ne a ɗauke a fuskanta take kallon shi da shi ba tare da ta ce komai ba. Ta ce, ni fa kunyar su inna nake ji, yaran nan ma ana gama musu wanka suka yi bacci. Ya ce, babu wani baccin nan, don haka kawai mu je ki ba su, kar yunwa ta yi ma yarana illa. Take tashi ya kama ta, tana bin shi ɗauke da murmushi. Jin kaɗan sai gashi ya dawo da yaran nan dukansu uku, yana ɗauke da su a keken jarirai da ake turawa mai ɗan faɗi kamar gado. Rayanar kallonsa kawai take da murmushi ta wutsiyar ido kamar za su yi kuka. Ta ce, wato sun tashi daga baccin kenan? Ya ce, ina za su iya yin bacci mai tsawo, kin bar su da yunwa tunda aka haife su, gashi nan har yanzu ba su fara shan komai ba, kuka kike so su fara? Rayana ta ce, ba laifina ba ne, maman ne bai kawo ruwa ba, kai kanka ka gani abu kana ganin su ƙanana. To lallai kam wa ya ga Fatima Zara? To shikenan, yi haƙuri Fatima Zara Fatukule. To na ji ungude, ki fara shayar da macen nan saboda na fi ji da ita kamar da kuke yi da ita, duk da dai haske na ta ɗauko. Murmushi ta yi ta sa hannu ta karɓi jaririyan ta ɗora ta kan cinyarta, yayin da ɗayar hannunta ke tallafe da kan jaririyar, ɗayan kuma yana kan mamanta na gefen dama. Tana dafe da ita a haka tana ƙoƙarin ciro mamar ɗin ne kuwa tana fitarwa ko Muhammad ya sa hannunsa ya go ya share saman maman, sannan ta yi bismillah tare da sawa jaririyar a baki. Ai kuwa tana kamawa ta soma sha, lokacin ruwan maman ya taho. Bayan ta gama shayar da yaran duka ne kuwa suka kwasa zuwa gidan inna har da su Alawiya da mami. Inda suka je gidan inna mutane sai barka suke yi, domin kuwa Amil da matansu ma duk sun zo, har da Firiti matan Nasir duk sun tafi can ɗin ma. Sara ƙawar Rayyana ta zo da kanta da mahaifiyarta, saboda Rayyana ta kira ta a waya ta sanar da ita. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 32. A halin yanzu dai muna nan a matakin ƙarshe na labarin ɗin. To da daddare Rayyana na ɗakin inna bayan shayar da yara har sun yi bacci, tana zaune tana shan farfesun naman kaza. Yayin da Muhammad yake zaune a kan sofa a gefe guda yana sauraron inna da ke tambayarsa abin da ya haɗa shi da Malika har ta kai ga ya mata saki uku. Nan Muhammad ya fayyace mata komai. Ya soma warware wa inna, bai ɓoye wa inna komai bai faɗa mata har zubar da cikin da ta yi nata ta laƙaba wa Rayyanat. Inna ta jinjina kai tare da cewa, tabɗijan, lallai wannan yarinyar ba matar zama ba ce Ja'ira. To gwanda da ka sake ta ma, saki in ya fi ukun ma ka mata, domin dama tun farko bata kwanta min a raina ba, ashe kuwa da mugun nufi take. To Allah dai ya fitar, Allah ya fita, domin insha Allahu ba za ta taɓa yin nasara ba har abada. Muhammad ya ce, ai Umma da Abba sun so ganin laifina kan saki ukun da na mata, to zama ɗaya zama ɗaya, amma da na musu bayani sun fahimta. Abba ma da bayanin da na masa ne ya bani wasu addu'o'in tsari da ya ce na rinka yin su, da ni da Rayana ɗin duka da yaran mu duk za a yi musu. To duka ina so da ma in faɗa mata. Inna ta ce, to lallai ko ba za a yi sake ba, Allah dai ya ƙara tsarewa. Amin, Muhammad ya amsa da shi, ya miƙe tsaye tare da zuwa gun yaransa. Kallon su yake suna ta baccin su cikin ɗan ƙaramin gadon su, kowanne yana kwance a cikin nashi sai walwali suke. Muhammad ya gama kallon yaran nan sannan ya musu addu'a, ya tofa musu, ya fita, ya musu sai da safe. Inna ta kalli Rayyana da ke ci gaba da shan farfesunta, alamar ma ba za ta raka shi ba ne kawai. Ta ce, Rayyana, to ke har yanzu baki san Hausar ki na raka miji ba ne idan zai fita? Ai za ki tashi ki je ki masa sai da safe ko? Murmushi ta ba tare da ta ce wa inna komai ba, ta tashi ta goge hannunta da bakinta ta fita. Ta same shi ya kai ƙofar fita falo, yana ya juyo yana kallonta dan ya ji motsin fitowarta. Ta ƙariso gurinsa yana kallonta ya ce, ai har zan yi fushi, na ɗauka ba za ki fito mu sai da safe ba. Ta ce, ni kuwa gani ne kamar ba baka ci abinci ba, gashi har za ka tafi. Ya ce, to ke ce ai na ga baki min tayi ba, kin sa farfesunki a gaba ko tayi babu. Ta ce, ayya, ban ɗauka za ka iya ci ba, to yanzu ka bari na ɗauko maka, akwai wani a kula ai sai in kawo maka abinci, akwai na naman rago in kana so. Ya ce, da wasa nake miki, na ci abinci, kawai dai zan kwana da kewarki ne matuƙa.
Yaran da aka haife su yau yau ɗin ne za ka yi kewansu? Ya ce, baki san yadda nake ji da yaran nan a raina ba ne. Rayyana, da ba za ki faɗi haka ba. Ina gama da zaran an yi biki zan ɗauke ki kawai mu koma. Ba zan iya bari na haƙura ki 40 ba. Ta ce, kai ma dai da wasa kake, ni da koma gidanka ai sai na yi wata 5. Dariya ya yi har da ƙyaƙyatawa da jan hancin ta, ya ce, ai kuwa lallai kuwa wasa kike kema, kina wuce 40 in kin ga baki koma ba ƙarya ne, dukka zan zo in kwashe mu kawai mu koma. Idan kuma har aka ce min ba haka ba, to ki tabbata zan kwaso kayan mu rankata kaf na gidan ɗin in dawo da sunan mu zauna baki ɗayan mu ana. Shikenan kuwa, kaga inna ma ta samu abokan zama, ba matsala, ka kwaso mana. Lallai kuwa. To ki gaya mata ta tanadar min da gun zamana ni da matata da yarana, inda zan saka ta nawala babu wadda zai takura mana. Ta ce, ai kuwa ɗakin da kaɗai ya ishe mu dukan mu, har ni da kai da ita da yaran mu za mu saka ta muwala, ba wadda zai hana ka. Dariya ya yi da girgiza kansa kawai ya ce, na ga alamu ma kin mai da zancen wasa. Kin zo mu yi sai da safe ne ko kuma kin zo tsokana na ne? Tunda tsokanan ba karewa za ta yi ba. Murmushi kawai ta yayin da ya kai bakinsa kan nata ya mata kisa haɗi da ɗora bakin ya mata a goshi. Ya ɗago yana kallon ta ya ce, ki shafa min kan yarana, ki musu addu'a ke ma kafin ki kwanta bacci. Ta gyaɗa kai tare da faɗin, insha Allah, Allah ya tsare min kai mijina, sai da safe. Amin mai Rayyanat. Ya fita ta juya ta koma ciki. Washe gari Fa'iza ta je gidan su Malika domin jajanta mata abin da ya faru. Ubanta baya gari, mahaifiyarta kaɗai ce da abin ya yi mata zafi sosai, har tana ikirarin sai ta maka Muhammad ƙara a kotu kan dukan da yawa Malika na fitan arziki. Malika bata bar ta ba, ta ce ta bar shi kawai, ita ta jawo komai har abin ya kai ga haka. Dole mahaifiyarta ta yi haƙuri ta bar zancen, ba dan taso ba, dan gani take ba ƙaramin cin zarafi aka yi wa ‘yarta ba da duka da saki uku lokaci ɗaya. Duk da cewa tana sane da abin da Malikan ta aikata na mugun nufinta akan Rayyanat, amma bata ga laifinta ba, laifin Muhammad ta gani. Malika na kwance sanye da drip a hannunta, Faiza na zaune gefe tana mata sannu a doke da alamar tausayawa a fuskanta, tana kallon Malika da ke kallonta tana fitar da ƙwalla a idonta wacce bakinta a kumbure yake. A hankali ta buɗe baki ta ce, Fa'iza, ina matuƙar son Maiman, ba na jin zan iya rayuwa ba shi, amma gashi ya sake ni saki uku, babu zancen gyaran da za a yi bare na koma gare shi. A halin yanzu ga baki ɗaya rayuwata ta lalace, ko ma na ce na lalata rayuwata da kaina, domin duk abin da ya faru ni ce na jawo faruwar komai. Ƙarshe dai ta ƙarshe cikin muryar kuka. Fa'iza ta nisa ta ce, Malika, ni kaina na tausaya miki, dama ban ɗauka haka abin zai kasance ba, duk a tunanina mu ne za mu yi nasara, gashi Allah ya nuna mana ikonsa a kanmu. Amma abin da nake tunani shine tunda man ya taɓa sanin ki, tunda man bai taɓa sanin kina tarayya da wani ba bayan shi, za ki iya koma masa. Da sauri ta ce, ta yaya Fa'iza, bayan saki uku mai? Fa'iza ta ce, ta hanyar ɗiban wuta mana. Ni ko to waye zan aura Fa'iza har mu yi wannan? Sweet ɗinki mana, amma fa kar ki yadda ya san auren ɗiban wuta zaki yi da shi. Kin ga idan an yi auren, ki samu hanyar da zaki bi ki fito masa ta yadda sai ya sake ki. Kin ga idan har kika san ta yadda kika yi haka ya rabu da ke, shi kenan. Fa'iza, ko na yi haka na san man ba zai maida ni ba, ya riga da ya tsane ni. Kawai dai idan baki yi ba ne shine, ki dai kawai ki abin da na ce miki, sai dai idan kina da shakku ko sweet ɗin naki ba zai yadda ya aure ki ba kenan. No Fa'iza, na san ma zai iya yadda ya aure ni, saboda ba kaɗan yake matuƙar son kasancewa da ni ba koyaushe. Kin ga kuwa kai tsaye zai amince da aure na. Matsala ɗaya dai shine man nawa, na san ko na yi aure na fito to ba lallai ya maida ni ba. Fa'iza ta ce, ki yi ki gama iddanki, in kika yi auren ki kika fito, ni kuma zan gaya miki hanyar da zaki bi har ki samu ya maida ki, ba boka ba mala. Malika ta ce, na gode Fa'iza. Da wannan shawara ne suka dasa aya inda ta ji sanyi a ranta, domin ba ta da buri da ya wuce ta ga ta koma wurin man ɗinta inda za ta haifa masa yara kamar yadda yake so, kuma har abada ba za ta sake tarayya da wani namiji ba face shi, saboda ba ta son su sake samun saɓani ita da shi bare ga zancen rabuwa. Fa'iza ta ce, that's good, tun da dai daga yanzu ma kar ki ƙara bin wani, kar ki ƙara bari wani abu ya shiga tsakaninki da shi sweet ɗin naki har sai kun yi aure.
Malika ta ce, ba damuwa, zan kiyaye. A ɓangaren Riyanar kuwa, kullum man yana tare da ita a gidan Inna, sai sosai take samun kulawa a gun Inna da yaran nan nata. Ga yara san ba su da rigima kwata-kwata, domin ko suna farke ba sa kukan banza bare kuma wani abu, sai dai idan sun ji yunwa ne suke kuka, da kuma ta ba su mama sun sha shikenan. To da yake yaran uku ne, ana haɗa musu da madara wadda ubansu ya siyo mai kyau. Haka zalika ba su jimawa za su koma bacci, kuma ba su cika jimawa a bacci ba. Lokacin da ranar biki ya zo, su Saliha sun samu hutu. Ba ƙaramin daɗi Rayyana ta ji ba, duk da dai Saliha ta fi ta jin daɗin haka. Amira ma ta ji daɗi, yanzu ta fara tana nan tana sakewa da Rayyana ba kamar da ba, domin ko Firiti ma yanzu ba ta nuna tsana ga Rayyana, sai ma wani zanta a jiki da take. Ranar suna na zagayowa aka yi biki na shagali, inda Muhammad ya darje ya sa aka yanka wa 'ya'yansa kowanne manya-manyan yanka masu kyau. An yanka sa da raguna, yayin da yara suka ci suna Muhammad Ammar da kuma Muhammad Anwar da kuma Aishatu Razina. Aishatu Razina. To alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 32. Bayan sati ɗaya da yin bikin suna, Rayyanar na zaune a ɗakinta tana shayar da Razina, sai ga Salaha ta shigo ɗaki da sallama. Rayyana ta amsa mata sallama da murmushi a fuskarta. Saliha ta zauna tare da faɗin, maman yara, kina nan kenan, sai shayarwa kike yi, ina Ammar da Anwar? Ta ce suna gun Baba Hurera ta goya shi, haka zalika Anwar yana bayan Alawiya ta goya shi. Saliha ta ce, oke, na shigo gidan ne na ji tsit kamar babu kowa, suna baya suna shan iska ne, kuma muna nan muna bacci ni da Razina, shine ta farka nake bata mama. Saliha ta ce, za ki yi fama kam idan kuka koma, sauƙin ki ma ɗaya dai yaran ba sa rigima. Rayana ta ce, kuwa wallahi kuwa, ni ma nan da kika gani, dan na ji ma MK yana cewa da zaran mun koma mai reno zai sama musu haɗi da Alawiya da za su haɗu su kula da su. Saliha ta ce, gaskiya da ya fi kam. Ya fi kam. Na ma ji Umma tana faɗin wannan karo mami ba za ta koma wajen ki ba. Ta ce, ai ko ban ji daɗi ba. Umma dai tana wannan magana ne wai ɗawainiyar za ta yi min yawa. Saliha ta ce, haba dan Allah, abin ba wani yawan da zai yi fa wallahi. Rayana ta ce, haka haka dai kuke gani. Ya za a yi a ce wai za su yi min wani waye? Lafiya kalau, babu yawan da za su yi wallahi kuwa. Rayana ta karɓi ledar da ta kawo mata. Ummi ne ta ce a kawo miki saƙo ke da yaranki, ta ce a baki, za ta kira ki a waya ta miki bayani. Karɓar leda ta yi wadda Salaha ta bata haɗi da godiya, ta jawo durowan gefen gadonta ta sa ciki. Salaha ta ce, tun yanzu an fara yi wa yara gyara? Lallai kuwa. Shikenan. Ba fa kayan da kike nufi ba ne, ba wani nan. Akan me za a ce sai an kira ki a waya za a miki bayani, ni ba za a min bayanin na zo na miki ba? Rayana ta yi murmushi ta ce, ina ga dai kunyar ki take ji, to mu daina zancen nan, in banda abinki idan ba a fara gyaran tun yanzu ba yaushe za a yi? Rayana ta ce, to ina na sani, ni na ɗauka wani abu ne sai kana tare da miji za ka sha wani abin. Eh, akwai abin da dole sai kana tare da miji, amma wasu abubuwan kuma na gyaran jikin tun kana nan ma za ka sha. Ke akwai abubuwan da tun ranar da ka haihu ma za ka so ma sha, da kuma na tsarki da wa'annan, kamar irin tsarki da ruwan bagaruwa mai kyau, yana da matuƙar amfani ba kaɗan ba, yana wanke gaba, yana sa kula da wasu abubuwa. Take ta sake yana kuma sake matse gaban mace. Sai dai fa in kika yi aure za ki fi fahimtar waɗannan abubuwa na sha da na tsarki da sauransu, da kanki za ki fahimta. Salaha ta ce, tab zan wahala dai zan sha kenan. Ke dai sai kin yi auren ko ma menene dai za ki ji da kanki, ba sai kin samu labari a bakin kowa ba. Salaha ta ce, da Allah Rayana, ni ban tama, wai yaushe ma kika yi hakan ne? Mamakin aure fa nake ji da bana ganin mata da miji suna jin kunyar junansu, wai sai a ce ranar da aka kai amarya ko sakewa ba su fara yi da junansu ba, sai ki ga wani abu ya shiga tsakaninsu. Mamaki nake, ta yaya ma za a yi na bari ne hakan ya haɗa mu ne? Rayana ta ce, Salaha kenan, duk da dai ba haka nawa ya zo mini ba, amma wallahi maza da kika gan su nan shegen wayon tsiya ne da su. Baki ji ana ce duk wayon amarya sai an sha manta ba? To za ki gansu suna miki lub lub lub, za su lallaɓa ki ne su lashe ki, su kashe ki da daɗin baki, wadda kuma baki isa ma ki hana su cimma burinsu ba ne in suka miki daɗin baki. Kawai dai sai dai da safe ki ga ya barki da jin kunya. Shi ko a jikin shi in zaki ƙara baje mishi ma yana so. Salaha ta ce, ke babu wani kunyan da zai ji, Ke ɗin ma in dai an yi, to ni ma an yi wani kunya kuma zan jira. Yana ta ce, ina kuwa, namiji ya san kunya ne? Ai sai dai ma yayi ta sa ki ƙara jin kunya, domin wani abin ma sai dai ki ga ya tsinto abubuwan da kika yi a lokacin abin yana faɗa miki, lokacin faruwar abin yana faɗa miki. Kin jima baki nitse a cikin ƙasa ba, in dai namiji ne babu ruwansa. Daga haka dai suka ci gaba da kasancewa, suka haɗu a chat inda ake nan da aka saba na matan aure ne group ɗinsu, inda wata ƙawata ce take faɗa mini wai ashe haka maza suke, ba su da kunya. Ranar da aka kai ta ya neme ta, ta ci kuka tana kiran Umma da Abba. Gari na wayewa, bayan sun yi wanka sun ci kwalliya, suna zaune a ɗaki suna breakfast, kanta na ƙasa, ko kallon shi ta kasa iya yi bare ta haɗa ido da shi. Ya zo kunnen ta yake ce mata, "Ni'ima, menene? Ko za mu je gun Umma da Abba ne? Na ga daren jiyan nan sai kuka kike kina kiran su." Na yi dariya na ce, "To ke kuma me kika ce masa?" Ina kuwa, ina fa ji ta kamar ta nitse. An yi sa'a baƙi sun yi sallama ne, ta yi saurin fita ta bashi guri. Kuma fa ki ji fa, Ni'iman ma ba sunanta ba ne, Aisha ne sunanta. Kawai dan ya ji ta ne yadda yake so shine kika gani har da maida mata da sunanta wani wai Ni'ima. Kuma a gaban kowa kiranta yake da wannan sunan, duk da lokacin da ya faɗa sai ta ji kunya, duk tun da dai ta san dalilin da yasa yake kiranta da wannan sunan. Ta yi ta yi ya daina yaƙi, a haka ta gaji ta bar shi. Salaha ta ce, halin maza, lallai kan maza ba su da kunya. Rayyana ta ce, ke dai ki bari, za ki san maza ba su da kunya in kika shiga hannunsu. Nan suka bar zancen. Saliha ta karɓi Razina ta gama da ta gama shan mama, kallonta take cike da sha'awa ta ce, a gaskiya Rayyanat, mamanki yana da matuƙar kyau. Ki dubi yadda yaran nan suke ƙara yin bulbul kamar ba 'yan sati biyu ba. Rayyana ta yi murmushi ta ce, dole wannan kam wannan kunun haka abin yake. Gyaran nono dai inna tana faɗa abubuwa dai inna take ta ɗuɗɗura min. Wani lokaci ma idan suka jima suna bacci, maman har zuba yake. Salaha ta ce, to shine kuma ake haɗa musu da madara? Riyana ta ce, eh mana, nonon fa baya isar su har su uku, dole sai an haɗa musu da madara. Salaha ta ce, kinga ni fa na ga ƙoƙarin ki ma, ko ɗaya ko ɗaya aka baka ya ne bare har uku. Rayana ta ce, ke dai ki bari. Ranar da aka yi suna da daddare bayan isha, ina cikin baccin gajiya da ya ɗauko daɗi, kawai na ji MK ya tashe ni wai na tashi na ba wa yaransa mama. Sun tashi sai sun tashi. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. A take fara rarrashi na yana ban haƙuri, ya haɗa da yaransa, ya haɗa masu madara ya ba su, ne kuma na koma bacci. Ban san ma lokacin da ya tafi ba. Murmushi Saliha ta yi domin rayuwar Muhammad da Rayana na burge ta sosai. Ba za ta ce komai ba, sai dai kawai da ta tashi ɗauke da Razina ne a kafaɗarta, ta kwantar da ita tare da faɗin, bara na je na gaida su inna na dawo. Rayana ta amsa da tokan. Saliha ta fice daga ɗakin kuwa. Da daddare Rayana ta fito daga gurin ɗin bayan ta je ta yi wanka ta fito, ta same ta kwance kan gado, idanuwan ta same shi kai kwance kan gado MK idonsa alimshe kamar mai bacci, sai shafa bayan Ammar yake wadda yake kwance kan kirjinsa yana bacci. Rayana ta zauna a kan gadon tana kallon MK da ya buɗe ido yana kallon ta, tace, Anwar fa da Razina sun yi bacci ne? Eh, suna can ɗakin inna sun yi bacci, amma shi Ammar ya kasa bacci sai kuka da yake. Ga dukkan alamu yunwa yake ji. Na zo ina ta jiran fitowarki na ji shiru, hakan yasa na haɗa masa madara na bashi ya sha ya bacci. Rayanar da ta kai hannunta a hankali ta shafi fuska da kan Ammar ta ce, Allah sarki, na manta ɗazu yana bacci lokacin da aka ba su madara, shi kuma da ya tashi ba a bashi ba. Ya ce, babu komai ai. Kallon jikin Rayana da yake wadda ke ɗaure da tawul iya gwiwa, ta yi haske sosai, ta ƙara kyau da sheƙi, ga cikinta da ya koma tsaf kamar ba ita ce ta haifi yara 'yan ukun nan ba. Ya ce, mai Rayana, kin yi kyau kuma jikinki ya ƙara fresh. Me inna take baki ne wadda ni ba ta bani? Dubi inda na bi na rame fa. Ta kalli jikinta da murmushi, sannan ta kalli nasa jikin lumui-lumui kamar jikin zomo saboda laushin fatarsa. Ba haka ba ne, ba za ka bambance ba shi da Rayana da ya fi wani laushin jiki. Ta ce, MK kenan, ni kuwa ban ga wata ramar da kai ba. Ta ce, Allah ko? Ni kuwa ji nake kamar na rame. Ta ce, to gaskiya ba ka rame ba, kana nan yadda kake, me zai sa ka rame to?
Akan me? Kewarki mana, kwata-kwata tun da kika bar gidan ɗin baya min daɗi, koyaushe so lonely. Gashi na san inna ba za ta bar ki ki koma ba sai kin yi 40. Yana magana kamar ƙaramin yaro da damuwa. Rayyana ta ce, kana faɗin 40, ni fa sai mun yi wata 3 ko ma 4. Ya yi murmushi ya ce, ke fa kin san idan aka bar ki shekara ma za ki iya yi, ba abin da ya dame ki, babu ruwanki da damuwa bare kewa. Ta ce, MK kenan, idan ban damu da damuwarka ba to da damuwar wa kake so na damu da ita? Gashi nan kina faɗin sai kun yi wata 3 ko 4, bayan yanzu yanzu na gama gaya miki damuwar da nake ciki. Na fahimce ka, ni ma ka fahimce ni, ba wai ban damu da damuwarka ba ne, babu wani nan na gano ki. Yana faɗan haka ya tashi a hankali rungume da Ammar a jikinsa, ya maida shi kafaɗa ya ce, shikenan, bara in kai shi ɗakin in nan dawo. Rayyana jikin wardrobe da ta je ta ciro kayan baccinta inda suka yi sai da safe kamar yadda suka saba ya wuce. Sannan sannu sannu lokaci ya ci gaba da tafiya, wadda tuni su Saliha hutu ya ƙare sun koma. Rayyana ta yi 40, su Ammar sun yi bulbul, sun yi kyau, abin su gwanin sha'awa, duk wanda ya gansu sai ya ji yana matuƙar son yaran nan. A haka ga sunan da saurin wayo, idan baka ba an gaya maka kwanan su 40 ba ma sai ka ɗauka sun yi wata uku uku ne. Haka zalika a ɗaya ɓangare bayan Isha, Muhammad inda ya zo cikin mota da Rayyanar da yaransu suna tare da Alawiya, wadda duka duka nan nake sa ran zan dakata a cikin labarin ɗin, sai dai kawai in ce alhamdulillah. Muhammad da ke direbin bai zarce ko ina ba sai gidansa, wadda tun a lokacin da ya shigo bakin gate ɗin gidan Rayyanat ke kallon gidan da mamaki, sai da ya faka mota kan ta ce komai wayarsa ya ƙara ya ɗaga ya fita daga motar. Gefen ta ya je buɗe mata, ya ja hannunta suka yi ciki suka tsaya a falo. Kallonsa take yana waya. Yana gama wayar ta ce, MK, kai da kace mini family house za mu je, ya ka zo da muna? Ya murmushi ya ce, wayon manya na miki, babu wani family house inda za mu je, nan ne family house in shi nake nufi. To me yasa? Amsar yana nan a littafi na gaba. Dan Hamza ke muku fatan kairi. Mun zo ƙarshen labari.